الأنام سيدنا ونبينا محمد خير عباد الله أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 5 ga watan Zulhijja a wannan shekarar musulunci ta 1447 bayan hijira ta annabin rahama, annabin mu Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina. Yau faɗakarwar mu tana akan magana cewa bayanan da malamai suka tabbatar shine ba a shafi hadisin Ummi Salama ba, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Idza ra'aytum hilal dhil hijja wa arada ahadukum an yudhhiya falyamsuk an sha'rihi wa asfari." Wato idan kuka ga watan Dhul Hijja, ɗayan ku na ƙudurin yayi layya, to kada ya taɓi gashinsa, kada ya ɗebi aka yi fassa, kada ya ɗebi gashinsa. Wannan hadisin, bayanan malamai ya tabbatar da wannan hadisin ba a shafe shi ba, yana nan yana aiki. Na ambaci wannan magana ne domin in ƙara wa 'yan uwa bayanin haske ko ƙara haske game da wasu bayanai da ke faruwa ana yayata cewa ai hadisin maganar cire akaifa, hana cire akaifa da kuma hana ɗibar gashi, wannan hadisi an shafe shi. Kuma wannan maganar ana kafa hujja da hadisin Aisha radiyallahu anha, wanda Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisin kamar yadda wancan hadisin Muslim ya rawaito shi, cewa Aisha take cewa: "Fataltu qala'ida budinin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam biyadi", na kulla zare ko kunci yaggiya domin daure ma watan dabbobin da annabi zai aikawa yayi hadaya da su garin Makka. Sannan kuma thumma qalladaha wa ash'arha, annabi rahama sallallahu alaihi wasallam ya rata ma wa'annan dabbobi wannan zare, daure su, ya sa musu alama ta yankan cewa hadaya ne. Fama haruma alaihi shay'un kana uhilla la. To kuma ba wani abu da ya haramta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda an ka haramta masa. To wannan sai wasu suke bayanin cewa ai wannan hadisin ya ci karo da wancan hadisi, cewa da hadisin Ummu Salama mai nuna hanin ɗiba akai fa, shi kuma wannan yana nunin cewa annabi babu abin da ya haramta gare na ɗiba akai ko makamanci da wannan. To wannan magana ta watsu sosai. To kuma a babin adalci, yan uwa musulmi, cikin malamai ko shakka babu akwai malaman da kai tsaye suna halartar da ɗebe akai fa, ɗebe gashi ga wanda ke kudurin yayi aikin yayi layya. Daga cikin wayannan manyan malamai akwai Abu Hanifa radiyallahu anhu. To mu yanzu ba muna magana hukuncin haramci ko karhanci ba ko makamanci da wannan. Mu abin da sha mana kai shine mu yi faɗakar da yan uwa musulmi cewa an shafi hadisin, gaskiyar magana bayanan malamai da tabbatar da wannan hadisin ba a shafe shi ba. Akwai malamai masu ƙoƙarin cewa shi wannan hadisin ma ya rauni gare shi na Ummu Salama. To amma kuma hadisin da Muslim ya ruwaito, kuma manyan malamai a duniya suka ingantar da hadisin, har ma wasu ke cewa in ma bai inganta marfu'an ba, to ya inganta mawqufan ala Ummi Salama. To kuma maganar sahabi idan babu abin da ya ta'arudi da ita, to hujja ce, ba da ikon jefa da ita. Idan muka dawo kan magana cewa hadisin Ummu Salama ya ci karo da hadisin Aisha radiyallahu anha ko kuma radiyallahu anhuma, malamai sun sa ka'idodi cewa magana shafewar hadisi da wani hadisi, idan hadisi ya zo akan matsala guda, wannan ya ce eh, wannan ya ce a'a, kuma kowannen ya zamanto ingantacce, shi ake ce mata ta'arudi kuma cin karo da juna. To ba a malamai sun ce ba za a koma ma cewa hadisi kaza an shafe shi ba, matuƙar akwai matakin da ake ɗauka a yi aljam'u, wal jam'u wajibun mata ma amkana, illa falil akhir naskhun bayyana, kamar yadda Maraqi Su'ud yake ambatawa cewa wajibi ne matuƙar akwai mafita a tattar hadisai guda biyu masu cin karo da juna ga zahirinsu, matuƙar akwai mafita ba za a koma magana shahiwa ba sai in ta waya. To alhamdulillahi, a wannan ɓangare malamai sun ce wannan hadisi na Ummu Salama mai hana ɗiba akai fara ɗiba gashi da wannan hadisin na Aisha radiyallahu anha mai nuna hana wa ɗiba gashi ko ɗiba akai fa, kowane daga cikinsu sun bi matakan walwale wa'annan matsaloli kuma da shigar da wa'annan hadisan. Misali, Ibn Abdul Barr a cikin At-Tamhid da Imam Tahawi a cikin Mushkilul Asar, dukkanin sun yi ƙoƙarin kawo mafita a wurin ba kowane hadisi daga cikin su ma'ana. Cikin abin sun ka ambata, suka ce hadisin Umma Aisha radiyallahu anha yana magana ne amun ne, amma hadisin Ummu Salama ya keɓanta ne. Don haka suke cewa shi hadisin Aisha ya zo akan magana gaba ɗaya, shi kuma hadisin Ummu Salama ya zo da keɓe, cewa an hana. Hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya hana ɗiba akaiwa, ya hana cire gashi. Kuma abin da zai nuna wannan, an samu wata ruwaya wadda ita Umma Aisha radiyallahu anha take cewa abin da ya haramta ga manzon Allah sallallahu alaihi, abin da ya haramta ga mahajjaci na iyali, to bai haramta ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine jam'i na farko. Jam'i na biyu shine suka ce ai abin da hadisin ke nunawa, idan mutum ya aika bisarsa a yi masa layya ko a yi mai hadaya a ƙasan Makka, ya yi zama ne gida, to shi wannan babu laifi ɗibi aka yi fassa, babu laifi kuma ya askin gashin kansa. Amma wanda yake zaune garinsu, shi wannan mutum zai ci gaba da abin nan, ba zai ɗibi aka yi fassa ba, sannan ba zai aski gashinsa ba, kamar yadda hadisin Ummu Salama ya karanta. Kuma cikin abin da ke nuna wannan, kamar yadda Imam abin ya ambata, Imam Tahawi ya ambaci hadisi, an tambayi Abu Sa'idin cewa shin rashin ɗiba aka yi da ɗibar gashi yaya sahabi suke ce? Ai sahaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun kasance duk wanda ke kudurin yayi layya ba ya ɗiba gashin jikinsa, ba ya ɗiba akaiwa har sai lokacin da ya layya. Wannan duk yana nuna mana cewa lallai dole a koma ga maganar jami'i, ba magana cewa a yi shafewa ba, tunda akwai mafita. Ala halin dai, bayanan da malamai ke fisowa cikin fatoyi daban-daban yana tabbatar da cewa ba magana shafewa cikin wannan hadisi tsakanin hadisin Ummu Salama da hadisin wato ainihin Aisha. Fatoyin da malamai suka bayar, zan karanta muku wasu wurare da suka ba da fatawa, fatawa ta gaggan malamai, ba ta ɗaiɗaikun malamai ba, gamamman fatawa. Misali, Darul Ifta al-Misriya, a abin nan fatawa da suka ba su ta 2020, 23 ga watan Yuni, sun fitar da fatawar mai nuna cewa hadisin nan ba shahe shi ba, illa dai an hana mai ɗiba a kai fa ɗiba a kai fa matuƙa yana ƙudurin ya aikin layya ko kuma ɗiba gashi an hana masa. Haka ma Majma'ul Buhusul Islamiyya su ma sun fitar da irin wannan fatawa wadda take da lamba waton 16 ga watan Mai 2026. Sannan Darul Ifta na Urdun mai fatawa lamba ta 1600 da mai fatawa ta 16,507. Sannan fatawar Lajina, babban kwamitin fatawa na Saudiya wanda gaggan malamai ke hidda fatawa, fatawa ta 20,776, sun fitar da fatawa cewa la yajuzu liman arada an yudhiya an ya'khudha shay'an min sha'rihi wa asfarihi. Duk wayannan fatawa, sannan ka kara da fatawar Rabitatul Ulama al-Muslimin, wato wata ƙungiya ta haɗuwar kan musulmi, manyan malaman musulmi, mai lamba ta 2069. Dukkan wayannan fatawoyi, cibiyoyin fatawa suna bayyana da cewa babu magana shafewa ga hadisin Ummu Salama, illa dai tsakanin masu haramtawa da masu cewa kan makaruhi ne, amma magana shahi babu ta. Kuma cikin abin da zai gwada maka wannan, wani bawon Allah na ce mai Sheikh Abdulrahman, kai imamin haramin Makka, sai Sheikh Sudais, ya rubuta littafi, abin da sunan littafin Daf'u da'awat ta'arud bayna hadith Ummi Salama wa Aisha fi akhdh ash-sha'r liman arada al-udhiyya. Wannan littafi sai rubuta shi cikin bayanan nashi da kuma wani littafi da wani ban Allah ya rubuta, Muhammad bin Abdullahi As-Sari', ana ce littafin Hadithun Nahyi an al-akhdh min ash-sha'r wal asfar lil mudahhi riwaya wa diraya. Wannan ban Allah ya ƙoƙarin kawo bayanan malamai daban-daban, dukkanin waɗannan rubuce-rubuce na manyan malamai, hada da Imam Shaukani cikin littafin sa na Nail al-Awtar, hada da wani littafi da wani ban Allah ya rubuta ana ce mai Alwajizu fi hukm al-akhdh من الشعر وتقليم الأظفار لمن أراد أن يضحي، wanda Dr. Abdulsalam Hamud Ghalib ya rubuta, hada da wani littafi da wasu malamai suka rubuta cikin haduwarsu mai suna Al-Khilafu fi mas'alati al-akhdh min ash-sha'r wal azfar fi al-ashr dhil hijja. Dukkanin waɗannan rubuce-rubuce da fatowi suna tabbatar da hadisin Ummi Salama ba a shafe shi ba, hadisin Aisha radiyallahu anha yana nan akan matsayarta, ba a shafe wancan hadisin ba. Hadisin Aisha ina tashi ma'ana ta daban, shi kuma wannan hadisin na tashi ma'ana. Yan uwa musulmi, Idan muka sa natsuwa muka dibi wa'annan ababe, na farko dai malaman da ke ƙoƙarin fatawa cewa an shafi hadisin, muna kyakkyawan zato ba suna ƙoƙarin canza shari'a ta Allah ba ne, ba suna ƙoƙarin halakar da mutane ba ne, suna ƙoƙari ne su kansu su ba da tasu gudunmawa ga wannan addini, da masu cewa babu laifi a ɗibi aka haifar da kaza kaza. To amma ya kamata mu sani, malami ko da ya yi kyakkyawan manufa, yana yiwa a samu kuskure gare sa, ko shakka babu. Ba zai yi mu jefar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce kada a ɗebi a kaifa ba, kada a ɗebi gashi ba ga mai ƙudurin layya ba, mu kama wani bayani wanda ba shi ba. Sannan baya yiwa manya-manyan malamai su taru su yi fatawa a haɗe, mu ce mu jefar da fatawa nan manyan malamai, mu ɗauki fatawa ɗaiɗaikun malamai. A ɓangaren adalci bai yiwa mu jefar da fatawa ta wato majmu'atu min ulama, fatawa jama'iyya, fatawar da in an haɗa malamai suna haɗe da wannan fatawa. Kusan in ce duk inda zaka je ka isko fatawa, in dai ta haɗewa ce ta malamai, ba za su kawo maka magana shafiya ba. Don haka muna fatan ƴan uwa musulmi su ajiye magana cewa hadisin Ummu Salama an shafe shi, cewa an shafe magana ɗiba akai fa, rashin ɗiba akai fa, ko ɗiba gashi ga mai ƙudurin layya. Hadisin na nan lafiya lau. Ko dai ka koma ka ɗauki ma'anar karhanci ko ka ɗauki maganar haramci, amma dai a san cewa lalle hadisin na nan yana aiki. Kuma ƴan uwa musulmi, bisa ga wannan ina ba mu shawara cewa in wayannan matsaloli suka zo, don Allah mu rinka mai da hankali ga fatawar galibin malamai masu kishin addini, waɗanda matsoron Allah ne, kuma waɗanda aka jarraba su da gobe ga lamarin addini, kuma masu amana ne, matuƙar ba nassi suka saba daga Allah ko manzonsa ba. Biyar fatawan manyan malamai ya fi abi fatawar ɗaiɗaikun malamai. Muna fata ƴan uwa musulmi za su ci gaba da hankuri da riƙewa akan nisanta ɗiba akaifa da aske gashi tun da suna ƙudurin yin layya. Dangane da wannan hadisi na Ummu Salama, wanda bayanan malamai ya tabbatar da cewa ba a shafe wannan hadisin ba, muna fatar don Allah ƴan uwa musulmi su ƙara bincike, a daina ƙoƙarin cewa an shafe hadisi kaza, domin shafe hadisi to kamar shafe wani ɓangaren shari'a ne. Shi yasa malamai suka ɗaukan matakin ba za a ɗauki matakin shafewa ba sai idan jam'i ya buwaya, kuma nan jam'i ya yiwu. Da fatar bayan Allah da ke ƙoƙarin ba da gudunmuwa domin ci gaba wannan addini, Allah saka mu kowa da alkhairi, Allah ya ƙara kyautata mana mu, Allah shi kaddara ababen da muke muna yi saboda Allah ne, Allah shi datar da mu duk yardarsa, alkhairan da ke cikin wayannan kwanuka Allah datar da mu su. Sannan kuma na ƙara jaddada cewa ba a shafi hadisin Ummi Salama ba, wanda annabi ya hana ɗiba akai ba, ya hana ɗiba gashi ga mai kudurin ainihin laye ba. Muna fata Allah ya ba mu ikon kiyayewa, ya datar da mu dukkanin alkhairai. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.